من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم. هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
إن الحمد لله نشكره ونستغفره ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah godiya da yake wannan rana ta Asabar dan ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba yi dukkan watan Ramadana cikin izinin Allah. Kuma wannan rana ta Asabar tana daidai da 11 ga watan Ramadan, Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 28 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. Kuma ga ma masallacin Kokadi mai albarka, garin Misau, jihar Bauchi, don ci gaba da tafsirin wannan Alkur'ani mai girma wanda muka saba yi dukkan watan Ramadan, tafsiri na dare. Kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda kuma ya yi mana izini da ci gaba da wannan tafsiri. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan duk abin da za mu karantar da abin da za mu ci. Allah ya sa mu iya yin aiki da abin da za mu karanta da kuma abin da za mu ci. Da kuma Allah ruma na gefe na don ci gaba da wannan tafsiri. Za mu tashi suratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية، إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. إن الله سميع عليم.
فمن خاف.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayan ya yi maganganu baya, sannan ya zo yanzu yana magana ne a kayan wasiya. Wajibi ce a lokacin da Allah bai saukar da ayoyin gado ba. Wasiyar ita ce farko, kamar yadda muke karanta wannan aya, Allah ya ce kutiba alaikum, an wajabta maku, idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta halarci ɗayan ku, in taraka khairan alwasiyatu, idan ya bar khairan, ya bar wani wata dukiya, ita ce khairan ana. To alwasiyatu lilwalidaini, wasu ci ga mahaifa guda biyu, wal aqrabina, da kuma ƴan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, da wanda suke uba ɗaya da wanda kuma suke uwa ɗaya, su ma a yi masu wasu ci a ba su bil ma'rufi, wato da ma'ruf, da yadda aka sani bisa al'ada. Haqqan alal muttaqina, wannan haƙƙi ne bisa masu jin tsoron Allah. Wannan kamar yadda muka faɗa gabanin ayatul muwaris ba su zo ba, ayoyin gado ba su zo ba, to wasiya ake fara yi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta cewar in dai mutum ya bar dukiya, to ya wasu ce a bawa iyayensa, iya da baba, a ba musu wani haƙƙi a basu, wal aqrabina, danginsa duka gaba ɗaya ɗauka a basu. To wannan shi ne hukuncin wannan aya. To amma daga baya sai ayoyin mawari suka zo. Da ayoyi suka zo na gado, Allah ya ce lirrijali nasibu mimma tarakal walidani. Ci gaba.
للرجال نصيب مما والأقربون وللنساء نصيب، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
To wannan ita ce aya da Allah subhanahu wataala ya sauka da ita farkon gado, yace lirrijali nasibun, maza na da kaso, mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga abin da mahaifa suka mutu suka bari da kuma makusantan zumunta, su ne al aqrabun. To bayan haka nan maza, wal nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo, mimma tarakal walidani wal aqrabun, daga abin da mahaifa guda biyu suka mutu suka bari da kuma makusantan zumunta, mimma qalla minhu aw kasura, kaɗan ne ko da yawa, nasiban mafruḍan, wannan wani kaso ne, wani rabo ne wanda Allah ya yanka shi da kansa. An ce mafruḍan ba maqdu'an, wanda yankakke Allah ne ya yanka shi. To kun ga maganar rabo ta zo, to amma rabon ne ba a sanya za a yi shi ba. Sai Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كانت واحدة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
To wannan ayoyi da malam ya karanta su guda biyu, ɗaya doguwar ayar da ya karanta ta gado, wannan su ne wanda suka shafe wannan hukunci, rabin wannan hukunci wanda ya gabata. Rabin wannan hukunci, malaman addinin musulunci sun tabbatar da cewa sahabbai mafiya yawa sun ce wannan aya rabinta mansuhi ne, rabinta kuma an tabbatar da shi. Shine Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, an wajabta maku. Kutiba ɗin nan ma na ba ta rubuta ba, sai a ce an wajabta, ma'ana furida alaikum, idan mutuwa ta halarci ɗayan ku, in taraka khairan alwasiya, idan ya bar alkhairi, alkhairi na mace shine in taraka malan, ya bar dukiya, alwasiyatu lil walidayni, to zai wasici ga mahaifa guda biyu, wal aqrabuna, da makusantan zumunta, bil ma'rufi haqqan alal muttaqin. To kun ga wannan, kamar yadda malamai suka faɗa, gabanin ayoyin gado ba zo ba, wasici ake yi. In mutum kan kamun ya mutu sai ya ce to in na mutu a ba wannan dukiya ta gaba ɗaya na yi wasici a ba ma iyaye na, iya da baba in suna da rayi. In kuma ɗaya ne daga cikinsu yake da rayi sai a bashi. In kuma iya da baba sun mutu, a ba wa aqrabuna. In kuma iya da baba suna nan har yanzu, aqrabuna su ma a raba da su. To da aya ta zo ta almawaris, ta rabon gado ta zo, sai aka shafe hukuncin iya da baba. Gadon iya da baba shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ayar da malam ya karanta da farko, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna.
Maza na da kaso na gado daga abin da mahaifa suka mutu suka bari. Walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna, su ma haka nan, mimma qalla minhu aw kasura, nasiban mafruḍa. Sannan sai aya ta zo, yusikumullahu fi auladikum, Allah na yi muku wasicci wajen ƴaƴanku su gaje ku. Na yi bayani kwanakin baya wajen gadon ƴaƴa, saboda haka ba sai na koma baya ba. Shine in mutum ya mutu ya bar ƴaƴansa maza da mata, su ne masu gadonsa. Abin da za su raba wannan dukiya, za su yi ta lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Ma'ana namiji yana da kaso biyun mace, mace ta ɗauki ɗaya, namiji ya ɗauki biyu, mace ta ɗauki ɗaya, namiji ya ɗauki biyu. Haka ne addinin Musulunci ya ce. Kuma babu zalunci a yin haka, domin mace tana gidan mijinta, akwai wani sauran gado da za ta yi na mijinta ko na 'ya'yanta. To amma wanta yayanta watakila shine zai ga shine mai gida. In aka ce babu baba, to kuma yaya ya zama shine mai gida, shine babban wa, kamar uba yake, a matsayin uba yake. Saboda haka Allah da ya bawa maza ninkin rabon mata biyu, adalci ne. Saboda dukiyar da namiji ke kashewa da irin ɗawainiya, za ka ga 'yan uwansa mata, ƙannuwansa, har da yayunsa duka, da aurensa ya mutu gidansa, in sun yo yaji gidansa, in sun zo hutu gidansa, in sun zo ziyara a gidansa, in wani biki za a yi duk gidansa, shi ne ke ɗaukar nauyi. Shi sa Allah sai ce a bashi kaso biyu. To in ya zama to har yanzu ko kana da 'ya'ya da 'ya'yanka maza da mata, ko maza kawai ko kuma mata kawai, kana da mahaifi da mahaifiya, to su kuma kowanne zai ɗauki ɗaya bisa shida, shine sudus, kamar yadda addinin Musulunci ya faɗa. In kuma yau da ka mutu sai ka bar ɗanka namiji tallin tal, babu kowa sai shi, zai ɗebe dukiyar gabaki ɗaya, ko taro ba zai rage ba. In kuma ka rasu ka bar ma ƴarka guda, ko da da akwai ashabul fardi a ciki, inda akwai masu rabon ɗaukar rabo kaso, kamar a ce ka mutu ka bar ya da matarka ta aure da wasu wane ne da wane ne, to ƴar wannan rabin dukiya za ta ɗauka, kamar yadda malam ya faɗa an. To amma yau in ka rasu, da ka rasu sai ya zamanto baka da ƴaƴa, baka da ɗa namiji, baka da ƴa mace, sai ka bar iya da baba, mahaifinka da mahaifiyarka su ka bari. To a nan sai aka ce fali ummihi sulusu, sai a raba dukiya kashi uku, sai mahaifiyarka ta ɗauki kashi ɗaya, kaso ɗaya, sai ta bar kaso biyu. Shi mahaifi kun ga ba a ambace shi ba, asibi ne, sai ya ɗebe dukiyar duka. Duk wannan ana yin sa ne bayan an fidda wasiya ko biyan bashi ko kuɗin tonon kabari ko kuɗin sayan likafani ko kuma da sauran ɗawainiyoyi, duk sai an ɗebe su tukunna sannan ake fara yin rabon gado, abin da ya kamata duka yi. To kun ga daga wannan sai Allah ya soke, ya shafe hukunci ga ayatan nan, amma ya shafe hukuncin yin wasicci ga iya ko baba, ba a ba su, ba a yi musu wasicci. Ba za ka ce in na mutu a ba iya kaza gona ta, ko a bata gidana, ko a bata mota ta ba, tun da Allah ya sa ya rubuta ya kasa cewa tana da rabo. Haka baba shi ma ba za ka masa wasicci ba. Saboda haka Allah ya shafe wannan hukunci mansuhi ne, kamar yadda sahabbai suka tafi a kayan haka, da tabi'i da tabi'in tabi'in, illa man shazza. Amma su al'aqrabu na makusantan zumunta, dangi, yaya, yayanka ko kannuwa ko makamantansu, ga sunan shakikai, ma'ana uwa da uba ne, ko li'abbai ko ma wani iri ne, in dai ba za su yi gado ba, in dai ba za su yi gado ba, to ya kamata kai musu wasici. Sai ka ce tunda dai yanzu ina da 'ya'ya, saboda haka na san yayana ba zai gado ba in na mutu, kanuwa na ba za su yi gado ba, 'yan uwana mata duk ba za su yi gado ba. To saboda kana da dukiya mai yawa, ka yi kaso ka ba su. Wannan adalci ne irin na addinin Musulunci. Za ka ga wani mutum miloniya ne, yana da 'ya'yansa masu yawan gaske, yana da watakila baya da mahaifi, bai da mahaifiya, 'ya'ya yake da su, amma ga yayu, ga kanuwa talakawa, ga li'ummai talakawa, ga li'abbai talakawa, duka gaba da suna cewa dan uwan mai arziki ne, dan uwan miloniya ne. To da ya faɗi ya mutu, ko taro ba su da shi, taro ba za a ba su ba. Sun dawo tantiran matsiyata a ranar. A to ba za a ba su ba, matsiyata ba kenan ba, ko taro ba za a ba su ba. To kaga kenan a nan shine Allah yake jawo hankalin ku masu arziki, kamin ku mutu, kamin ku mutu, in dai kuna da 'ya'ya, to ƴan uwanku ku yi wasicci cewar a ba su kaza, in na mutu wani a bashi gona ta, ko wani a bashi ɓangaren gidan nan, ko wani a bashi ɗakin nan, wani bai da galihu, wani bai da kaza kaza, wani bai da kaza, duk abin a yi wasicci a rubuta. Ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana yayi khutuba, Yana cewa inna Allaha qad ata kulli dhi haqqin haqqa, sai ce la wasiyata liwarisi, amma babu wasici ga mai gado. Mai gado ba a yi masa wasici. Duk wanda zai gado, ko dan uwan ne, inda ya tabbata zai gado, to ba za a yi masa wasici ba, babu wasici. To saboda haka wasu malamai na malaman mustalahul hadis da suka tafi akan wasu maganganu, da malaman usul sun ka tafi da wasu maganganu akai, wasu suna ganin a ce shi Alqur'ani zai iya yi wa sunna za ta iya ma Alqur'ani ikhtisasi, dan ya tabbata Alqur'ani zai ikhtisasi ma kansa aya da aya, wannan aya ta zama amma ce, wannan khasa ce ta yi khusus. Alqur'ani zai iya haka. To amma yau Alqur'ani ya zo da am, to shin sunna za ta iya zuwa da khas ta khassance wannan am din? Wasu malamai suka ce ba zai yiwu ba, saboda Alkur'ani yana da ƙarfi sosai yadda ya kamata. A saboda haka la wasiyata li warisin ba taksisi ba ne. Suka ce ayoyin gado su ne suka yi taksisi akan wannan hukunci wanda aka shafe shi na yi uwa da mahaifi wasu ci, ba a yi musu inda za su yi gado. Amma al'aqrabu ne ya tabbata, an tabbatar da wannan hukunci za a iya yi. Allah ya ce faman kace ko faman badalahu, ya ce duk kuma wanda ya musanya wasici da aka yi ba da ma sami'ahu, bayan ya ji shi, fa inna ma ismuhu ala allazina yubadilun, sakamakon zunubi ya tabbata mutanen da suke da rai suka canja wasu ci da aka yi. Inna Allah sami'un alim, Allah shi sami ne, mai ji ne, kuma alim, Allah masani ne. Ba sai ka tambaya ba ka ce wani ya yake ji, Allah mai tarin sani ne. To saboda haka wannan shine hukuncin wato wasici. Kuma da Allah ya ce idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta halarci ɗaya daga cikin ku, ba wai sai ya mutu ba, ai da rai ake yin wasici. In kaga shekarun da sun yawa, to kana tamani kana gaba kusa da mutuwa kake, ba sai ka wasici ba. Ko kuma ka ganka a asibiti a kwance, ba nan ma kana tamani mutuwa ba. To wanda ya fara yin wannan mutuwa ta halarce shi bai mutu ba, ta halara amma ta kusa, shine Sa'ad. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tafi garin Makka, an je da Sa'ad, daga nan sai rashin lafiya ya same shi. An taho duk za a tafi a bar garin Makka, an gama komai da komai, sai aka Sa'adu fa ina Sa'adu? Aka tafi yana kwance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gaba sai ya ce, Sa'adu ya ne ne? Ya ce ka ga yadda nake, ya Rasulullahi, ba ni da lafiya, watakila dai ƙarshen rayuwata ta zo ƙarshe, ba ni da mai gado, ba ni da mai gado sai ƴata guda ɗaya tallin tal. Zan iya ɗaukar raba dukiya ta kashi biyu in ba da? Ce a'a. To in raba kashi uku in ba da biyu bisa uku? Ce a'a. Sai ce to in raba kashi uku, in na raba kashi uku, in yi wasu ci na kashi ɗaya, in bar biyu magada na su gada. Sai ce yayi, sulusi sulusi, eh yayi, yayi, yayi. To daga nan shi ke da hukunci. Kun ga nan sai ya rasu shi Sa'adu. Shi yasa duk wannan hukunci sai ake ɗora shi ya zama to kamar shi ne dalili. Wajibi ne mutum ya wasu ci in dai akwai buƙata, wajibi ne in dai akwai buƙata sai kai wasu ci na ko menene ma kai wasu ci din. Kuma sannan bayan mutum ya rubuta wasu cin, haka manzon Allah ya ce duk mutumin da yake da wani abun da zai iya wasu ci, to ya rubuta shi da wuri. Sai ka sa a bankaɗan fulon ka, in na ci bankaɗan fulo ko akwati ko ina ne ka sa, duk ɗaya ne. Kai dai ka rubuta wasu ci ka aji. Yadda malamai suka ce, bayan ka rubuta wasu ci nan kuma sai kai tunani ka ce kai gaskiya zan fasa, babu laifi ka fasa. Sai ka sa bairo sai ka kashe wannan gurin, sai ka sake canjawa ka ce to wani zan wa kuma yanzu, kai ma wani, kai ma wani. Bayan rayuwarka ta yi nisa sai ka ce kai shi ma na fasa, babu laifi sai ka fasa, tunda ba a riga an zata ba. Wannan duk malamai sun rubuta haka. Saboda haka wannan wasu ci wato wani alkhairi ne da addinin musulunci ya zo da shi. Wata rana wani abu ya taɓa faruwa, ya da ƙanwa, ya ce da ƙanwarta, sai suka tafi Sudan. Namu ne, mutanenmu ne, sai suka tafi Sudan tun da daɗewa fa, duk lokacin da ba a haife mu ba. Da suka tafi Sudan, sai ita ƙanwar sai ta zauna a wani birni ana kiransa Hawata. Ita kuma yar tana birnin Omdurman. Sai ita yar ta ɗauko ɗan ƙanwarta ta riƙe shi.
Kuma ita wannan yar da ɗan ƙanwar sai suka taho suka dawo Najeriya, aka bar uwar yaro a can Hawata. Shi kenan wannan yaro ya zo girma a Najeriya. Mahaifiyarsa aka daina jin labarin ta, ba labari kwata-kwata, ta mutu tana da rai babu labari, har yaro ya girma ya aure. Kuma yana gurin wannan ya mariƙiyarsa. Ita kuma ya mariƙiyar tana da 'ya'yanta ita ma maza da mata. Ta haɗa da ɗan ƙanwarta. To ɗan ƙanwar sai Allah ya masa arziki sosai yadda ya kamata. Ya zamanto ɗan kirki ne. Ya zo ya siyo mata nama, ya kawo fura, ya kawo mata menene, tana murna da ɗan ƙanwata Allah ya masa arziki, amma ga dukiya. Amma kuma cikin ikon Allah bai wasicci ba. Shi ma ya auri matarsa kuma ya kuma haifi 'ya'ya. Ranar ya tafi Kano kan ya dawo sai mutu a hanya. Aka zo aka kiki aka yi kaka. Kaga dukiya gaba ɗaya ta bar gidan yar mahaifiyarsa. Ita wannan matarsa wacce ya aura sabuwa da 'ya'yanta, shikenan maza maza suka tsaya suka zo suka ce a kai musu dukiyar su, ba su yarda ba wa kowa ba. Ita kuma wannan ta sha wahala tun da aka yaye shi, yana gurinta har ya balaga, har ya balaga, har ya girma sosai, ya yi aure, ya haihu, ya yi arziki mai yawa, kuma sai gashi ya mutu mutuwa hadari, bai yi wasicci ba, ko taro ba ba ta mariƙiya. Kun ga irin wannan tun wancan lokacin muka tuna muka ce gaskiya ashe wasicci wani abu ne daban. Inda ya san haka zai faru tun da yana da sai ya ce na ba wa wannan mariƙiyata, na ba ta gida kaza, na ba ta gona kaza, ko na ba ta kuɗi kaza. Ba a yi ba sai mutuwa ta zo kwatsam. Kun san kuma irin halin mata irin na zamanin yanzu da ce da 'ya'yanta, sai ta rintsa ido ta ce ɗaya za ta iya bayatar koma gefe. Ba ta yadda a taɓa mata ko taro ba, tun da ya akwai maza akwai mata watakila. To kun ga wannan wasicci abu ne wanda yake mai muhimmanci. Allah ya ce faman khafa min musin janafan, kuma duk wanda ya ji tsoron karkacewa rashin yin adalci shine janafan, au isman, ko ya ji tsoron yin zunubi ga wanda ya wasicci, fa aslaha bainahuma, ya sulhu tsakanin su, fala isma alaihi, babu laifi a gare shi. To wannan wani hukunci ne, mutum ne yayi wasici. Ya tabbata a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce mutum yakan iya zamantowa mutumin alkhairi shekara 70, mutumin alkhairi ne, amma shaidan sai ya sa shi kuma ƙarshe kamin ya mutu sai ya zo wani wasici wanda a cikin wasici akwai zalunci a cikinsa. In ya mutu sai Allah ya jefa shi a cikin wuta, ko da zai samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya mutu Allah zai jefa shi a wuta saboda menene? Saboda ya mutu akan zalunci. To shi yasa aka ce in da mutum wasici to a samu wasu mutane, mutanen kirki shi da su zo su duba, in sun ga akwai kuskure su gyara, in suka yi gyara sun taimaka ma shi marigayi. Kurakuran ga su kamar haka. Na farko akwai wani babi da malaman fiqh suke kiransa babi na muhaba, bai'ul muhaba, bai'ul muhaba, cinikin soyayya, cinikin so. To cinikin so a addinin musulunci babu shi. Abin da ake nufi, kai ne bayan kana da mahaifi, kana da uwar gida, mahaifiyar 'ya'yanka duk ta haifi 'ya'yanka ga su da maza da mata, ko kuma maza ne kadai ko mata ne kadai. To shikenan daga baya sai kuma watakila rasuwa ta yi ita uwar gida, watakila rabuwa ka da ita, watakila matan da sai ka auro wata amarya hajiya, sai ka ji daɗin zama da hajiya. To jin daɗin zama da kai da hajiya shikenan sai ka ce to hajiya yanzu dan ni na ga in na mutu ma baki da wani gado da yawa a cikin gidan nan, sumuni ne kawai za a raba, ki ɗauki sumuni, kuma gashi mun zauna ke min alkhairi, kin min kaza, kin min kaza, kin min kaza, to eh gonan nan a wata bakin gari zan ce na sayar miki ta. Shikenan sai a je a yi ciniki, an sai da gona an yi mata kuɗi miliyan 2 ko miliyan 1. Shikenan sai ka dawo sai ka tara 'ya'yanka, sai ka to hajiya fa ta sai gonan nan kuma ta biya ni kuɗi, bari in ba ku la'ana ga naira 30,000. Hajiya ba ta ba da ko sisin kwabo ba, ko kuma rabi ta bayar, amma cinikin soyayya ne, to wannan cinikin haramtaccen ciniki ne, sunansa bai'ul muhaba, cinikin soyayya. Ba a yi irin wannan, addinin musulunci bai da shi ba. Da yawa kuma suna nan suna yin sa. Ko kuma ya zaga da wani babban ɗansa, Babban ɗansa sai ya zaga, sai a yi wani ciniki irin wani na bogi burin-burin, ba biya za a yi ba, sai a shaidawa a ce ai an yi ciniki, ɗana ne sai kaza. Nan ma zalunci ne. Ko kuwa ɗan ƴarsa da ya ga watakila in ya rasu ƴarsa wannan bai masa alkhairi ba, za ta gaji gado mai yawa ba, to sai ce ɗanta jikansa sai kira sai ce na baka gida kaza ko na baka gona kaza, wani kaso mai ƙar mai gwani, ya ce in na mutu kaza kaza naka ne, yayi wasu ci. To wannan wasu ci ma shi ma muhaba ne, addinin musulunci bai da ba, ma'ana ya taimaka wa mahaifiyarsa. In an zo rabon gado da ita da ɗanta, ɗanta gashi an bashi kaza sannan kaza, ba daidai bane ba. Malamai sun faɗi wannan a rubuce. Ko ɗan ɗa saboda son zuciya kaga ba za ka iya ware ɗan naka ba, ɗanka ba za ka iya ware shi ba kamar yadda addinin musulunci ya hana, ba za ka iya bashi gidan can ba, ba za ka iya bashi gonar can ba, tun da yake akwai wasu 'ya'ya sai dai ka daidaita su. To shi kenan sai ka zo ka samu jikanka ɗansa kenan, sai ka ce kai na baka gidan can ko na baka gonar can. Wannan Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin maganganunsa na hukunci na fiqh da maganganun malamai a kai cewa wannan ma wannan wasu cin shi ma wasu ci akan bai yi ba, saboda kana so ka ba ɗanka kaga ba zai yi ba, sai ka ba wa jikanka, saboda jikanka kayan jikanka kayan ɗanka ne. Duk irin wayannan abubuwan muhaba ne, addinin musulunci ya faɗe shi a cikin littafin fiqh fuqaha cewar kar a yi irin wayannan abubuwa. Ɗazu wani mutum ya zo yana min wata tambaya game da kyauta ma ɗanka, yana son yana maka alkhairi sosai kamar yadda ya kamata. Wayansu kuma yan shaye-shaye ne ba ruwansu da kai. Ko kuma kana da 'ya'ya a nan, sannan wayansu kuma suna can Legas suna ta abin nan ɗinsu, kuma shi ke da sai ka kai ya kamata ɗan nawa ya ɗauki gonan nan in bashi, ko ɗauki gidan nan in bashi, ko ɗauki kaza kaza in bashi, ya za a yi? Sai muka ce addinin musulunci ya hana irin wannan kyautar. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya ɗauki gonarsa ka ta fariya ya ba wa ɗansa, kuma yana da 'ya'ya. Sai mahaifiyar yaron ta ce to mun gode, mun gode, Allah ya sa albarka, ka je ka shaida wa manzon Allah saboda kai rikici ya taso bayan nan. Ya taso mai gidan ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, yaro na wani na bashi kaza dina, na bashi kyauta, na bashi kyauta. Manzon Allah ce duk ƴaƴan kana da ƴaƴa? Ce ina da su. Ka ba su duk kowa irin wannan kyautar? Ya ce ban ba su ba. Sai ya ce to tafi, ba zan shaida akan zalunci ba. Ya ce ba zan shaida. Ya ce ba ka so su maka biyayya bai ɗaya? Wannan shine illa ta hukunci din, illatul hukmi shine baka so su maka biyayya bai ɗaya. Ya ce ina so. Ya ce to in kana so su maka biyayya bai ɗaya, to kowa sai ka ɗauki mutum da sai ka bashi. Ina fata an gane wannan hukunci. To amma ƙarin bayani abin da nake gaya ma wancan mutumin, wannan yana magana akan kyauta mai tsoka ne. Imam Malik, Imamu na Malik ya amince da irin kai a cikin 'ya'yanka kana yi wa mutum wani, kana yi wa wani ɗanka kyauta wacce ba za ta tsoka ne ido ba, wacce ba za ta kawo tashin hankali ba, za ka yi ɗauka ka bashi. Imam Maliki da shi da sauran wanda suka dogaro da wannan hukunci sun yi dogaro ne da kyautar da Sayyidina Abubakar ya yi matar yarsa, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha, ya ɗauki tushen dabino ya ɗauka ya bata. Bai ba ma dukan yayansa ba, sai ya ɗauki tushen gindin dabino ne sai ya ce Aisha, wannan dabino na baki shi. Wannan kyauta bata tsone ido ba, ba za bata kuma rusa wancan hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yayi ya ba ma yarsa. Sauran bata tsoka da ido, bata tsone ido ba. Wannan hukunci, wannan magana ta faɗa ita ma tana cikin tafsirin Qurtubi a daidai guraren da ake irin wannan magana. Da Imamu na Maliki shi ya ma fi kowa dagewa akan irin wannan. Inda ba misali yanzu kamar ƴaƴan kana da su, wai yana ɗan kyautata ba, sai ka ɗau 50,000 ka bashi, baka ba sauran ba, shikenan sai a ce ai maka fifiko ne. Ai wannan ba shi ake nufi ba. Ka ɗau gona ko gida ko mota ka ce ka bashi, wanda sauran za su dinga cewa kun ga abin da ba a dace ba. Amma ɗan 100,000, dubu gwargwadon arzikin da yake da shi, don kai masa wani abu na alkhairi, menene menene? Gashi al'adar mu ta ingantar da wata kyauta, a ware mutum ɗaya a yi masa kyauta mai yawa al'adance. Ban san ko me za ku ce ba. ‘Ya'ya kake da su maza guda shida, Amma da 'yarka guda ɗaya tilo ita ce ka haifa, shikenan sai ta isa aure. Da ta isa aure, watakila ka je ka ce bani da dukiya, sai a yi a sai da gona ta miliyan 2, aka sai da, aka zo aka mata kayan ɗaki. Ko a sai da wancan gida na guda ɗaya a zo a yi mata kayan ɗaki. Ko a sai da mota ta a zo a yi mata kayan ɗaki. Ko ina da shanu a riga a sai da a zo a yi mata kayan ɗaki. Shin yanzu wannan ba ware ta aka mata wannan kyauta ba? Sauran bisa za a ba su miliyan 2 2 ne dukansu. Wani ma ba zai taɓa ganin aurenka ba har ya mutu. Wani ɗan shi zai je wa kansa auren ma, in ya zo sai ka ce ai zan biya sadaki. Yanzu haka ake baya ya maza, zan biya maka sadaki, amma ya mace sai an mata kayan miliyan 2 in dai da kuɗin. Amma kuma ga al'adar mu ta yarda da haka, kowa ya yarda, kowa ya ce ya amince, shikenan an saka. Amma babu addinin musulunci wanda ya ce kai mai ayanka kayan gado, a rubuce babu shi. Ko mai Tuhfatul Hukkami da ya zo ya yi magana ne akan abin da miji zai kawo da shi za a yi masa duk wani ɗawainiya. Amma tun da al'adar mu ta yarda, ba shi kenan mun yarda, kowa ya bi. To saboda haka irin kyauta wacce take ba wacce ba za ta tsoka da ido ba don kayi ma wani ɗanka, kayi ma wancan, kayi ma wancan, wannan ba abu mamaki ba ne ba. Kamar wata tambaya da yawanci mata suke samun damuwa a kayanta, wanda yake ya so ya kama da zalunci. Kowa da irin arzikin da Allah ya masa. Misali da zan yi ɗan ƙanƙani wanda kwa iya ɗora mai yawa a kayansa. Mata gare ka guda biyu, kai kuma talaka ne. Sai ya zamanto uwar gida ko amarya tana da takalmi slifa irin na yawo a gida na zuwa banɗaki mai kyawu, tana sawa, watakila sabo ne ma. To shi kuma ita kuma waccan ba ta da silifa ɗin, nata ya huje bai da kyawu, ba ta da kuɗin saye. To yanzu ya za a yi? Shi kenan in ka sayo silifa ka ce to ke baki da takalmi, na baki wannan takalmi, ki zo ki dinga sanyawa. Uwar gida sai ta ce ai an yi zalunci, biyu za ka sayo, ni in haɗa biyu ke ne ita na ɗaya. To wannan ai zalunci ne kuma. Ai ba wata kyauta ce mai tsokar ido aka yi ba, rufin asiri ne da kuma taimako aka yi. In an bata da haka ba mutu ba a yi mata adalci ba. Ko wani mayafi ne wacce tana da shi, wannan ba sai kace bari in saya ma wacce mayafi, ke kenan da mayafi, shikenan sai a ce kai zalunci kenan. A sai wannan tana da biyu, ita wannan kuma an so mata ɗaya, ai ba daidai ba ne ba. Amma in arzikin gare ka dama ai ba sai an gaya maka ba, kowace sai ka mata, ba haka ba? Sai ka biyar biyar, ka ce ke biyar, ke ma biyar, ke ma biyar. Wannan duka mata ku gano da irin wannan abubuwa. Ba zalunci ake yi ba, a ce aka yi kar ka bata kal mu'allaka, fatadharuha kal mu'allaka. Abinda aka ki kenan, ka jirge ma ɗaya komai ita zaka kawo ka yi mata, wannan kuma ka batta kamar salka mara ruwa a cikinta, ko ka batta kamar mace, fasara biyu suka yi, ko ka batta kamar mace mara miji. Kun ga wannan zalunci ne da ma kowa ya riga sani, kowa ya san zalunci ne. Abin da yake duk na adalci na kyautatawa ne ana iya yi, ba wai fifiko ba ne ba. Wanda bai da shi sai kai mu wanda bai da shi. In ba zai tsoka ne ido ba, in ba zai tsone ido ba. Abin da nake nufi in ba zai tsone ido ba, a ce yanzu misali wannan tana da freezer take da ita ta naira 500,000, wannan ba ta da ita. To kaga kai ba ka ɗau 500,000 ka saya ma wanda ba ta shi ba, sai dai inda izininta ne ko da makamantansu. Amma duk ƙananan abubuwa don kai mata sai me? Ko sutura ce ba ta da ita, tana tsirara waccan da tufafinta, dan kai ma wannan ka taimaka tun da kama ba abin kake da shi ba, sai me? Amma in yarta aure ya zo kuma sai kai mata na miliyan 2, kayan miliyan 2, ita kuma wannan ba ta da ya ta mata. Amma kuma ba za a ce kuma shi ke da sai a zo ana ta murna, ai wancan wannan kayan aka mata na miliyan 2, ita kuma wannan ba ta ba haifar ya mace ba, watakila ma ba ta da ɗan, ba ta aihu a gidanka ba, amma ga yar kishiya aurenta ya zo an yi kayan miliyan 2 ba a ce komai ba. Shi ma sai a ce ba adalci ba ne tunda al'adar mu ta yarda. Saboda haka a lura da irin waɗannan abubuwa duka a ƙarƙashin irin wannan ayoyi masu hukunci, sai a zauna lafiya, maza da mata, maza da mata, kowa ya zamanto ya bi shari'a irin ta musulunci, sai a zauna lafiya, sai a zauna lafiya. Bin shari'a, dokar Allah, shi ke kawo zaman lafiya, shi ke kawo kwanciyar hankali, shi ke kawo jin daɗi da rashin ta'addanci da rashin zubar da jinunuwa da sauransu, in dai an bi shari'a ta musulunci. In dai wannan littafi da Allah ya saukar, in aka bi shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, wallahi mutane sun ji daɗin su. To amma shedan ya zo ya kulle mutane, kowa sai so yake abin da ransa yake so, abin da rayinsa yake so. Shine Allah yake magana, ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda in an gaya muku kuke ji kuma ku yi aiki da abin da kuka ji. Kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi bisa gare ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka zo gaban ku, la'allakum tattaquna, ta haka sai ku zamanto masu tsare dokar Allah kuma ku tsare kawunan ku daga shiga wuta, ya zamanto wiqaya ne daga shiga wuta. Babu kamar azumi, tunda Allah ce la'allakum tattaqun, saboda ta haka sai ku zamanto, don la'alla a cikin maganan Allah babu la'alla a cikinta, magana ce ta hakika. Shine sa shi malamin sai ga cewa ta haka sai ku zamanto kun yi wiqaya tsakaninku da wuta. Abubuwa guda uku ne tallin tal wanda babu wanda ya san ladan su in ba Allah ba. Allah kadai ne ya san ladan su. Lada ne mai yawan gaske. Abubuwa guda uku: afuwa, in wani ya yi maka barna, ya yi maka laifi, ka ce na yafe. Banda Allah ba wanda ya san yawan ladan wannan, amma abu ne wanda yake mai wahala gaske. Haka Allah ya ce, faman afa wa aslaha fa ajruhu.
فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Allah ya ce faman afa, duk wanda ya afuwa, ɗan an kware ka, ko a gidanka, ko ɗanka, ko abokinka, ko abokin zamanka, ko abokin yawo, ko ma waye ya cuce ka, ya cutar da ka yi maka, shi kenan sai ka ce na yafe, to fa ajruhu ala Allah. Allah ya ce wannan nauyin da daurewa da juriya da yin haƙuri da kace ka yafe, Allah ya ce to ladan ne zan maka, ba zan ga ma yawansa ba. Fa ajruhu ala Allah, ya ce na ɗauki nauyi. Kun gani, shi ne abin da ya faɗa. Na biyunsa shi ne azumi. Na biyu azumi, ya ce kullu amal ibn adam lahu illa siyam aw illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yace duk aikin ɗan adam kowanne ne ana lissafta masa ladansa nasa ne. In ka yi ɗaya a linka ma 10 bisa falalan Allah da kyautarsa. In ka yi ɗaya ya linka shi sau 10. Ya ce banda azumi, sai ce shi nawa ne, nawa ne, ba wanda zai ba da sakamakonsa sai ni. Sai ce fa ana ajizi bihi, ni ne zan yi sakamako da shi. Saboda menene illar? Ya ce saboda ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, yana da dama shiga ɗaki ya ci abinci, yana da dama kishirwa ta dame shiga ɗaki ya sha ruwa, amma duk sai ya ki. Saboda babu abin da ya fi kusa da ikhlasi kamar azumi. Duk za mu ɗauki azumi, za ka ba za mu yadda mu karya shi ba saboda Allah. To sai Allah ya ce to wanda ya daure wannan, ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, yana da damar ya munafurci, ya ɓoye je ya karya azuminsa, bai yi ba, ya ce Allah ya ce to ni fa ni ne zan masa sakamako. Ya ce ni zan bai sakamako. Shi ne na biyu kenan. Duk masu wahala ne.
Sai na uku ya ce masu haƙuri, inna ma yuwaffas sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum. Kawai Allah na cika wa masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. Ba zai kida ba ya lissafta ya ce ɗaya, biyu ko 10 ko sau 100 ko sau 1000 ko sau nawa ne. A'a, zai ba su ladan ne da gairi hisabi. Saboda haka haƙuri wahala gare shi. Haƙuri yana da wahala. Kwankwaɗon abin da ba shi da daɗi shine haƙuri, kamar yadda muka faɗa ran nan. Yaronka ne ba da ciki, ciki yana murɗa masa, ɗan shekara 3 ko ɗan shekara 4. Aka ce a je a su filajin, aka sai filajin ƙwaya ɗaya, sai aka sa a cikin ludayi, aka kaɗa ruwa, aka sa, aka dilute, aka gauraya, aka cuɗa, sai ya narke da zobe a ciki kenan, sai aka ce a bashi ya sha. Ana ɗaga ludayi a bakin sa da ce ka yi haƙuri, yana burtsarwa, ana ya haƙuri, ya haƙuri, ka yi haƙuri ka sha, ya burtsar da wani babu daɗi. Amma da haka ma sai ya haɗe, saboda bayan an ƙare wannan kuma sai wannan ludayin sai aka na ɗaure, sai aka je aka ciko shi da zuma, aka kawo, aka ce to kun ga kurbi. Ka gani ba za a ce haƙuri ba. Saboda me? Saboda abu mai daɗi ne, wancan mara daɗi ne, an ce sai da haƙuri, ya haƙuri da kyar. Amma wannan kai ko kofi guda ne na zuma ba za a ce masa haƙuri ka sha ba. A bar shi ya kwankwaɗi kayansa har ya gaji da kansa, aje gefe. To haƙuri wahala gare shi. Abu na farko yanzu a ce ga mutane, yanzu misali zan yi da wannan bawan Allah, Ubangiji Allah, mun san irin ayyukan da ya mu dai ba shaida ne, shaidun duniya ne mu. Shine Alhaji Buba Fawari. Duk gwagwarmayar suna da shi aka fara yin ta a kasan nan cikin garin Misau. Da farko su ne. Amma yanzu gashi yana kwance wajen shekara 3 ko 4. Kullum muka kira shi ko ya kira mu sai mu ce a yi haƙuri, Allah zai baka lada. Ya kai nawa? To kaga wajen shekara 10 yana zaune, a ce a sha, amma ba zai iya kataɓus ba, ba zai zo nan ba. Da shi da makamantansu jinya Allah, to wallahi irin ladan da yake ya samu in radda ya mutu tare da haƙuri da ya yi, insha Allah kuma ya haƙuri. In ya mutu, wannan ya ƙi shi saboda mane ne, wannan ya dizga shi, wannan ya daina kulawa, wannan amur kaza kaza, duk ya haƙura ya jure, radda ya je lahira in ya ga ladan da Allah zai ba ce ina ma shekara 100 ne a kwance. Sai ya ce ina ma na shekara 100 a kwance, lada ya ƙaru. Duk abin da Allah ya ɗora maka, ko menene shi, ka yi haƙuri. Allah bai ɗora wa mutum abin da yake ba daidai ba, in dai musulmi ne. La yu'akhiru Allahu amran illa li khairin. Wa la yuharrimuka amran illa li khairin. Wa la yabtalika Allahu bi shay'in illa li khairin aw illa bi khairin. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-karim. Al-karim la ya'ti illa bil khair. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-karim. Al-karim la ya'ti illa bi khairin wa li khairin. Saboda haka duk wani abun da kaga ya same ka, Allah ya riga ya sani. In ba ya da daɗi, talauci ne, rashin lafiya ne, rashin kwanciyar hankali ne, wani ciwo ne, wata masifa ne, wata shari'a ce, wani menene, duk abin da Allah ya ɗora maka ka yi haƙuri. Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisabin. To Allah da Allah zai baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mummuni ko ɗan tsinke ne ko ƴar ƙaya ya soke shi sai an rubuta masa lada. To balle rashin lafiya, balle talauci, balle kaza, balle kaza, ba duk abin da zai bakanta maka rai. Aiki kake nema baka samu ba, aka samu jinkiri, daga Allah ne. Aure kake nema baka samu, ko ƴar ɗan ƴar baffan ka ce kake nema, Allah bai kaddara ba, wallahi ba za ka aure ta ba. Ba zage zage ka koma kana cewa ba ai wane ne min kaza kaza, Allah bai kaddara ba. In Allah ya kaddara ko ƴar waye sai ka aure ta. In kana in dai haka abin yake, in Allah ya kaddara yanzu kana tantirin matsiyaci sai ka aure ya sadauki. Me kace?
Dangane da haƙurin da ma mutum ne ya ci maka mutunci sai ka kai shi ƙara.
Mutum ya ci maka mutunci ka kai shi ƙara. To, to, to.
Sai ka ce, sai ya zo ya baka haƙuri.
Amma ka ce sai ya biya ka sammacin da ka ba, to shi ma ya da kai haƙuri ya biya sammaci, shi ma ya shiga ciki ko dai akwai matsala?
To wannan abin nan, in mutum ya maka wani abu, ya abin nan, ko haƙƙinka ne ko wani abu wanda ya ci, kaga ba sai ka karɓi haƙƙinka.
A ba shi ba, shi mutum mutunci.
A dukan haƙƙin ne da duk cin mutunci din ma, cin mutunci ma, la yuhibbu Allah.
نعم.
La yuhibbu Allah.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
Wa jaza'u sayyi'atin.
وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Bashi a nan, ka ji magana ka a cikin Alƙur'ani, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin misliha. In mutum ya muna na maka, ya maka mugunya, kana da dama karama. Amma in ka yi afuwa, ka nemi sulhu, ka aka nemi sulhu kamar yadda ka faɗa ɗin nan, to Allah ce me? Fa ajruhu Allah ya ce ladanka ya koma ga Allah, Allah ne zai biya ka wannan ladan.
على الله.
Babu laifi in kai ƙarar mutum akwai wani laifi da ya maka, shi ke da sai aka zo aka baka haƙuri, aka sulhunta, wa sulhu ja'izu. Saboda haka sulhu ja'izi ne. Allah yana cewa wa sulhu khair, sulhu shine fa alkhairi. Sai ka ce a biya ka kuɗin ka na ƙara, ba shikenan ba? Dan an biya ka kuɗin ka na ƙara, ai ba wani abu ba ne ba, ka yafe abin da aka yi maka, ba shikenan ba? Abin da ake so kenan shine faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya afuwa, ai da kaje kai ƙara, kana da dama ka ce a cigaba da shari'a, ba haka ba ne ba? To amma shi kenan aka ce ya haƙuri, sai ka ce na haƙura, a bani kuɗi na ƙara, sai aka baka, to ka samu wannan ladan na haƙuri. Allah ya samu iya duka. To shine Allah subhanahu wa ta'ala a yana magana akan azumi. Kutiba alaikumus siyam, haka ne kace?
نعم.
Haka kace ko?
إيه نعم.
To shine kama kutiba alal ladzina min qablikum. Allah ya ce an wajabta ya azumi a kawo ku kamar yadda aka wajabta shi ga wanda suka zo gaban ku. Saboda ta haka sai ku zama tsare dokokin Allah. Ayyaman ma'adudat, kwanakai ne kirgaggu masu adadi. Faman kana minkum maridan, wanda ya zama to bai da lafiya a cikin ku, aw ala safarin, ko yana gurin tafiya, fa iddatun, to akwai wani lissafi, min ayyamin ukhra, wasu kwanakai wanda ya sha ruwa sai lissafin su. Duk abin da ake ce masa rashin lafiya ya halatta ka sha ruwa in dai sunansa rashin lafiya. Ba sai ka galabaita bai zuwa sai sun galabaita ba, haka ba wanda ya ce haka. Mun karanta can baya, in dai har kana azumi ka galabaita ka ƙi ka sha ruwa, to in ka mutu to sai Allah ko sai ya yi maka azaba. In ma dai ba wuta aka saka ba, sai an azabtar da kai, balle ma maka sa ba sai ka ɗana. To saboda haka da sunan abin da yake sunansa rashin lafiya, da ka samu rashin lafiya ka ji dai wato matsalar da kake tare da ita ta fi matsalar azumin sha ruwa, sai ka lissafi bayan sallah sai ka rama, ba shikenan ba? Shine yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
يسرا.
Allah yana nufin ku da sassauci ba tsanani ba. To wannan shine. Saboda haka in mutum tafiya yayi yana da zabi, in ya ga tafiyar na ko za ta dan bashi wahala sai ya sha ruwa. In ko ya gani lami lafiya da shin hazo ne, babu wani abu kamar yadda yake a gida ma, nan ma yana dama ci gaba da azumin sa, babu laifi. An fasa haka da a cikin masaban Malikiya da sauran masabobi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun, kuma bisa wa'anda ba za su iya yin azumi ba, in ji mai Jalalaini, saboda shi la ya kawo, ya ce alal ladzina la yutiqunahu, sai wasu malamai suka soke shi suka ce ba yi alqur'ani kari, ba yi masa kari. Sai dai in abin ya buƙaci a yau dalalatul iktida'i. Inna ma zalikum ash-shaytan, me ce?
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Jamil. Allah ya ce inna ma zalikum ash-shaytan yukhawwifu awliya'ahu. To ta yaya zaka fahimci wannan fasara? Inna ma zalikum, shi ce shaytan ne yukhawwifu Awliya'a maf'ulin. Ka gani, kaga dole akwai dilalatul iktidai a nan, sai ka ce yukhawifukum awliya'ahu ko yukhawifu shaytan. To ba amma in an ce yanzu shaydan ya zai a ce masoyinsa da kuma yana tsoratar da shi, a ce wani yana firgitar da masoyansa, shaydan a ce yana tsoratar da masoyansa, to su masoyansa zai tsoratar, ai ba a tsoratar da masoyi. Sai dai sai suka kawo kum a nan suka sa yukhawifukum awliya'ahu. Ku musulmi, shaidan yana tsoratar da ku ga masoyansa, yana cewa ku ji tsoron masoyansa. Wannan shine dilalatul iktidai a nan, wannan kum da ta zo gurin. To amma shi mai sudi na ce alal ladzina, sai ya ce la yudiquna. Malamai suka ka akan suka ce ba ai alqur'ani kari a ce la yudiquna, sai a ce alal ladzina yudiqunahu, bisa wayanda suke iya yin azumi bil mashaqqa, da wahala, kamar tsoho kenan dan shekara 75 ko dan shekara 80 ko dan shekara nawa nawa daidai, wanda dai da kyar yake yin azumi, ko kuma mata wacce take da ciki za ta yin azumi amma da wahala, zai ba ta wahala, ko mai ga sunan dai mutane da yawa irin masu ko masu ciwo, masu rashin lafiya. To su ne ake magana wa alal ladzina yutiqunahu, wanda za su yi azumi da wahala, fidyatun, to su sai su ciyarwa, sai su ci kamar tsoho, sai su kama musu tsoho da wanda yake da ciwon da yake la yurja bur'uhu, wanda yake da rashin lafiya da ba a tamanin zai warke, rashin lafiya yake da shi ba a tamanin zai warke. To wayannan su ne ake magana waɗanda yutiqunahu bil mashaqqa fidyatun, sai su ba da fansan a miskin, abincin miskini kullum kullum su ba da abincin miskini. Yau in ka kai azumi sai ka so ake ka ce da mutum da ya ce koshi, ba wai sai ka ce da shi da safe da rana da wannan ba. Allah ya saka da alkhairi. Na ji wani a fure huɗu ba dinsa yana wannan magana, ya ce ba magabata har ma wani lokacin wani sai ya ciyar da mutum da safe, ya ciyar da wani da rana, ya ciyar da wani da daddare, shi kenan ya ciyar da mutum uku. Na azumi mutum uku a rana ɗaya, babu laifi. Akwai wani sahabi da ya sha wajen azumi nawa ya sha, da ya sha gaba ɗaya rana ɗaya ya zo dafa abinci ya ce mutum 60 kowa ya zo ya ci. Aka tashi, ba shi kenan ba. Faman tadawwa khairan, duk wanda ya tadawwi, an san tadawwi na wani alkhairi, kai azumi na lafila ko wani abu na lafila, sai ya ce fa huwa khairul lakum, wannan alkhairi ne gare ka. Wa an tasumu khairul lakum, amma ku yi azumi in za ku iya shi yafi zama alkhairi. In kuntum ta'lamun, idan kun kasance kun san lada jingin wanda yake cikin azumi, to ku yi azumi in dai za ku iya yin sa ku yi. Amma wanda duk kun ga wannan aya tana nuna in za ka iya yin azumin gara kai azumi, ya fi raki, ya fi kuma abu magana da muka faɗa a can baya ɗin nan taran nan, wanda muka ce malam wasu ƴan uwanmu almajirai suna yawo suna dogaro da hadisin Abdullahi dan gidan Umar, suna cewa mata duk wacce ta samu tana shayarwa ta ciyar kawai babu rama azumi, wacce take ta tana da abin da ciki ta ciyar ita ma babu rama azumi. Suna ta faɗin haka babu sadu zari'a, sai masifa ta shigo. Sai ya ga mace lafiya ta garau, ta ce ai malam ya ce kaza, kawai ta sha abinci, ta ci abincinta. Malam ya ce babu ramuwa, in na ci da mutum da ya shi kenan, kaga mai sauƙi ne musamman a yanzu. Gwangwani ɗaya ya ishe ta tana shinkafa, in ta ɓarar da ka samu almajiri je ka ci kenan na matsayin azumi. Sai ka samu mata 1000 wanda ba su yi azumi ba, za su yi azumi ba. In dai aka saki wannan hujja, wannan fatawa aka ce kaza, malamai duk sun yi magana akai, manyan malamai su bin ba su. Ku je ku dubi cikin littafan su sahihu fiqh sunna, ku ga irin yadda manyan malamai suke ta maganganu a kayan wannan matsala. Ba a sakin irin wannan magana a irin zamani irin yanzu, kamar magana da ne ta kwanakin baya akan sallar jana'izar mata su fito fili a zo a yi da su. Duk mun yi magana mun kammala. Ci gaba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wanda an ka saukar da Alqur'ani a cikin sa. A cikin Suratul Furqan suka ce me yasa ba a saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani jumlatan wahida ba, walau la unzila alaihi alquran jumlatan wahida.
وقالوا لولا أنزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Kafirai suka ce wai me yasa ba a sauko da Alqur'ani gaba ɗaya rana ɗaya ba, kamar yadda aka saukar da Linjila da Taura da Zabura, a sauko da su haka, me yasa ba yi wa Alqur'ani haka ba? Allah ce kazalika linusabbita bi fu'ada, dan mu tabbatar da zuciyarka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama akan bukatunka da bukatun al'ummarka, al'umma ama da al'ummarka khasa. Domin shi Alqur'ani ya tattaro ilmi ne tun na farko da abin da yake cikin littafin baya, yana ƙara bayani a kayansu. Saboda haka in ya sauka a lokaci ɗaya ba zai yiwu ba. Yanzu a ce misali mutane ne suna cin al'adarsu, suna ba su san musulunci ba, ba san musulunci ba, ba su taɓa yin musulunci ba. Giya suke sha, halalci a gurinsu. Zina suke yi, halalci a gurinsu. Riba suke ci, halalci a gurinsu. Barna, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, duk halal ne a gurinsu. Komai gaba ɗaya. Rana ne sai aka ce an saukar da littafi, duk wannan abu an haramta gaba ɗaya. Da yawa ba su yi musuluncin ba. Ci kai, ba za mu iya ba a ce irin wannan aiki gaba ɗaya kwatsam. To haka Alkur'ani ya sauko. Aka zo sallan nan da farko ba sai ta sauka ba a farlanta ta ba, sallolin dare. Daga baya aka farlanta sallah, daga baya aka farlanta azumi. Wannan ya zo a zo wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tura Mu'adh bin Jabal Yaman, bai ce masa in ka je gaba ɗaya ka ce mutane kaza haram, kaza ka ce, a'a, kira su zuwa ga addini. Duk wanda ya musulunci ya ce na musulunta, bayan ya musulunta ya yarda ya amince, sai ka ce masa to sallah. Allah ya faranta sallah. Bayan ya fara sallah ya gane ya komai da kuma ya yarda musulunci ya natsu, sai ka ce masa azumi. Bayan haka duk sai ka dinga ga masa daki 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 daki. Ai wani ya zo ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana, ya ce shi ba zai iya barin giya ba. Wani zo ce shi neman mata, shi ba zai iya bari. Manzo Allah ya ce to shikenan, je ka ci gaba da abunka, amma in ka dawo fa zan ba tambaya, kar kai min ƙarya. Ya ce na yarda ni in dai ƙarya ce ba zan maka ba. Da ya tafi, abin da ya tuna kenan, in ya zo zai aikata laifin sai ya ce kar in je ko manzon Allah fa ya tambaye ni in ce kaza, kai ba zan yi ba. Har ya tuba gaba ɗaya. Saboda haka shi yasa Allah ya ce shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan muka saukar da Alqur'ani gaba ɗayansa jumlatan wahida zuwa sama ta farko. A wayansu mala'iku da ake kira su safara kiramin barara, bi aidi safara kiramin barara, masu karamci, masu biyayya wa Allah subhanahu wataala, safara. Ana aka sauka da Alqur'ani duka, ya dinga saukowa kaɗan kaɗan kaɗan. Jibril na zuwa yana sauka da shi tare da duk wasu abubuwa da suka faru. In kaza an yi kaza, Alqur'ani ya sauka. In wani abu har ya sauka ya cika gaba ke da aka sauka da shi. Amma watan Ramadan din ba a nan aka kawo shi gaba ɗaya ga Annabi ba, a'a, nan aka saukar da shi a sama ta farko, wayansu mala'iku kamar yadda ambata aka ba su. To shi ne Allah ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas, shi kuma shiriya ne, jagora ne ga mutane, kuma bayani na shiriya. Sai ya ce wal furqan, kuma sanin da furqan mai rarrabewa ne tsakanin ƙarya. In an ce al furqan, duk littafin da Allah ya saka sunan su al furqan. Amma in an danganta tabarakal ladzi nazzala al furqana ala abdihi, wa ya abdihi? Annabi ne, sai a ce al furqan alqur'ani ake nufi. In wani guri aka zo furqana maganar Taurata ne, to Taurata ake ji. Amma duk littafin da Allah ya saukar sunan su al furqan, dan rarraba ƙarya da gaskiya da suke, su rabe waye kafiri waye mummuni, su rabe waye munafiki waye dan iska, dan aka suke rarrabawa komai da komai su shine ake ce musu alfurqan. Faman shahida minkum shahra, duk wanda Allah ya kai shi zuwa ga watan Ramadan, Falyasumhu, ya azumce shi. Kun ga wannan umarni ne. Shahida ba wai suke cewa wai man ra'a ba, wai saka suke cewa wai fa man shahida minkum shahra, duk wanda ya ga wata ya azumce shi. Waye ce? Ba wani tafsiri ya zo ce wai wanda ya ce wanda ya ga wata. Shahida ɗin nan, wanda duk Allah ya kai shi zuwa ga watan Ramadan lami lafiya kuma zai iya azumi, to falyasumhu. Amma in na ru'uya ne, dan ka ga wata baka da lafiya, waye ce kai azumi? Ai ba ce kai ba. To saboda haka duk wanda Allah ya kai shi watan Ramadan ya azumce shi. Wa man kana minkum maridan aw ala safar, wanda ya kasance bai da lafiya ko yana kan tafiya, to fa iddatu min ayamin ukhra, an sake maimaitawa ne, yayi lissafin kwanakan da ya sha ruwa na daban. Yuridu Allahu bikum al-yusra. A dukkanin addini sassauci Allah yake neman ku da shi. Babu inda Allah ya tsananta wa mutane addini, sai dai kai ka tsananta wa kanka. Kun gani, sai dai ka tsananta wa kayanka. Wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin ku da tsanani. Wali tukmilu iddat, har ku cika lissafin da Allah ya ce ku yi. Wali tukabbiru Allah, kuma don ku girmama Allah ala ma hadakum, akan cewa ya shirye da ku, akan Allah ya shirye da ku abubuwa na ibada, sai ku girmama Allah. Tukabbiru Allah ala ma hadakum, ku girmama Allah akan cewar ya shirye da ku, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, kuma kuka yi da kun yi kaza, kun yi kaza din. Ba shine ba ranar gobe alkiyama kuma kun ji daɗin ku. Inda sabahi yuhmadu sura, inda sabahi yuhmadu sura, haka Malam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa. Inda sabahi ya ce abin nan yuhmadu sura. In an ce as-sura shine Isra'i, tafiyar dare, tafiyar farkon dare. Tafiyar farkon dare ita ce Isra'i. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna.
من المسجد
To shine sura, tafiyar dare, wanda ya fara tafiya da magariba. Tafiya ce yanzu mutum ne, direbobin masu homa din, masu homa, ya taho daga Fatako da daddare, ce kai gara tafi da daddare nan. Ya buga mota ko daga ina ne, Abia, ina ne ne can kudu da su suka sani. Yayi wo tafiyar dare, gari na wayewa ya zo Misau, bakin tashar Misau, ya zo ya fakin anan. Dan Misau ne dama, ko dan Azare ne, ko dan Harɗa ne, ko dan Zadawa ne, ya zo nan sai gashi ya zo ya fakin anan. Gari da waye, to inda sabahi yuhmadu sura, sai gari ya waye ake girmama tafiyar dare, mutum yake godewa, yake murna tafiyar dare da yi. Kun san me ake nufi da wannan? Duk wanda ya dage da aikin da Allah yake so, to lokacin da aka ce an mutu kamar gari ya waye ne, a lokacin kuma zai girmama, ya ji daɗin abin da yi. Ba shi kenan ba? Saboda haka mu dage da abin da Allah yake so, Allah ya taimake mu. Kace menene? To shi kenan malam. Eh, na'am, wanne yafi? Eh, shine afuwa. Wannan afuwa, faman afa wa asla fa ajruhu ala Allah, shine ɗaya. Na biyu kuma shine azumi, na uku kuma shine haƙuri.